Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Mawaddat Novels TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan, Idan Zaka Gina Ramin Mugunta. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da ku, ba kama kamar wanda idan farkon shigowarsa wannan gidan ne, ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Idan Zaka Gina Ramin Mugunta, kashi na 45.
Da kai sai na yi murna a ko'ina in na je kai.
Ke Salma, kina hauka ne? Salma ta buɗe idanunta da sauri tana tsare shi da ido. Ta ji ya ci gaba da faɗin, "Tun kafin na rufe ido na na buɗe, ki fice mini daga ofis." Ya ƙarasa magana cikin daka tsawa, yana miƙewa tsaye haɗi da nuna mata ƙofa. A maimakon Salma ta fice a ofis ɗin kawai, sai ta yi ƙasa da sauri cikin nuna barikancinta ta ce, "Sorry, I'm sorry honey, I'm very sorry. You know I love, right? Wallahi tun ranar da na ɗora idanuna a kanka, na ji duk duniyar nan babu wanda nake so sama da kai. A kullum ta Allah da ƙaunarka nake kwana nake tashi. Don Allah, ko a ta biyu ne ka yi da ni, zan zauna da kai. Please ka aure ni." Ta ƙarasa magana cikin yanayi na mai shirin kuka kamar gaske. Shiru Dr. Umar ɗin yana mai komawa kan kujerarsa ya zauna, bai ƙara yin magana ba. Sai system ɗinsa ya zira ma idanu kawai kamar mai nazarin wani abu. Hakan ya sa Salma ta miƙe a hankali a sanyaye ta dube shi ta ce, "Ba zan takura maka ba akan abin da baka so ba, amma ka ajiye wannan a ranka, ni ɗin nan mai ƙaunar ka ce, ina son ka, ina matuƙar ƙaunar ka. A shirye nake na zamo matarka domin na sanya ka farin cikin mara yankewa. Think twice please, na barka lafiya." Ta ƙarasa magana tana mai juyawa a hankali ta hanyar fita. Daidai za ta gifta ne ta gabansa ta dunguri wasu fayil da gangan. Haka yasa suka zubo ƙasa da sauri. Salman ta yi ƙasa ta kwashe su, tana ɗagowa ta ga Dr. Umar ɗin na kallon ta. Abin da take so kenan kawai. Ta yi masa murmushi haɗi da yin wani salo na juyawa, tana juya cikakkun hips ɗinta, ta fice a cikin ofis ɗin. Sosai tarkon da ta ɗana ya kafu, domin kuwa har ta bar ofis ɗin Dr. Umar ɗin bai daina kallon hips ɗin nata ba. Yana yin parking ɗin motarsa a gida, ya hango Mira tare da Abba tana miƙa masa jakar ruwan da take masa addu'a a ciki. Yana daga cikin mota yake kallon su. Wani abu ne ke tsirga masa a zuciya har ta gama miƙa ma Abba ɗin maganin ta bar wajen bai fito ba. Sai da ta shige falon ya fito shi ma, yana isa gaban Abba kamar ko da yaushe, da murmushi suka tar junansu. Dr. Umar ya ce, "Da fatan kana jin sauƙi." Daga kai Abban yayi yana murmushi. Zuba masa ido Dr. Umar ɗin yayi, ya ga har yar ƙiba Abban yayi saɓanin da da yake can gida, wato ma kwanciyar hankali wani abu ne. Dan girgiza shi Abban yayi saboda yanda ya ga yayi shiru, ya san tunani yake yi. Murmushi Dr. Umar ɗin ya kasa yi wa Abba maganar da suka yi da Saratu, kawai ya yi masa sallama ya tafi cikin gidan shi ma. Around 10 p.m. Abu ya ci turakan Dr. Umar ɗin. Tun farkon dare yake juya yana bin gado, abin ya ki kwanciya. Da ya tuno da suran Mira sai ya ji tamkar an hura masa shi ga baki ɗaya. Ya gigice da yanayin da yake ciki, duk yanda ya kai ga dauriyarsa kasawa ya. Hakan ya sa shi lallaɓawa da ƙyar ya sako daga samansa zuwa ƙasa. Tun kafin ya iso ɗakin yake fatan Allah ya sa a buɗe ƙofar ɗakin ta yake. Yana tura ƙofar kuwa ya ji ta ta yi baya. Bai san lokacin da ya saki wawuyar ajiyar zuciya ba. A hankali ya saɗaɗa ɗaki yana laluman inda take, har ya kai hannunsa zai kunna wutar ɗakin. Saboda duhu ya fasa, baya so ya tashe ta. Hakan ya sa shi matsa a hankali ya kunna bedside lamp. Take ɗakin ya ɗanyi haske amma ba sosai ba. Zuba mata ido yana haɗiyar yawu saboda ganin yanayin kwanciyar da ta yi. Duk kayan sun zame, sai lallausar cinya ta fara tas da take bayyana ta bayyana, ga ramin cibiyarta nan ya yi ciki shi ma fari tas. Kallonsa ne ya karkaɗe kan luntsuma-luntsiman breast ɗinta da kuma kan kansu ɗin suka fito da cikin half vest ɗinta suna masa welcome. Tamkar wanda aka ja da ƙugiya haka ya dafa gadon cikin sanda yana ƙoƙarin hawa shi ma bisa gadon. A hankali ya kai hannunsa kan na fulaninta zai taɓa, ya ga ta ɗan yi motsi. Fasawa ya zuba mata ido yadda take juyin ke ƙara ɗaukar hankalinsa. Sai da ya tabbatar Sai da ta bar motsin ya sake miƙa hannunsa a hankali ya zura shi cikin half vest ɗinta. Take take ya ji wani irin lallausan abu ya taɓi hannunsa. Limshe ido yana sauke ajiyar zuciya a hankali. Nan ya fara zagaya hannun nasa cikin half vest ɗin, yana jan numfashi a hankali saboda yanda ya ji laushin su da santsinsu, abin ba a magana. Mira na cikin baccinta ta ji kamar ana shafa ta, hakan yasa ta sake motsi tana ƙoƙarin buɗe idanunta. Ji ta ana ci gaba da matsa mata twins ɗinta. Da hanzari ta buɗe idanunta daidai lokacin da Dr. Umar ke ƙoƙarin raba jikinsa a nata kenan. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," Mira ta furta hakan a tsorace tana ƙoƙarin tashi ga baki ɗaya. Jikinta ya rawa ya soma yi, tana tunanin ko dai aljani ne ya zo mata. Dr. Umar da ya fara faɗawa yanayi ya maida ta baya, haɗi da sa mata jikin shi a nata gabaki ɗaya. Hankalin Mira ya sake tashi, sai ƙoƙarin ture shi take yi amma ta kasa saboda nauyinsa da ya sakar mata. Yana shafa twins ɗinta har yanzu. Ihu ta fara yi, hakan ya sa Dr. Umar ya fara saita natsuwarsa, yana ɗago setin fuskarta. Ya sa ɗan yatsansa a baki yana faɗin, "Shh, it is me." Ya furta hakan yana maida sumar kanta baya da ta fito mata ta goshi. Wani irin mugun takaici ne ya kama Mira lokacin da ta ji muryar san ta daki dodon kunnenta. A tunzure ta ce, "It is you who? Waye kai?" Ta furta hakan tana ƙoƙarin ture shi. Riƙo kwankwason ta sosai yana matse ta a jikinsa ya ce, "Wai mafarki kike ko me? Na ce maki ni ne, kaiwa?" Mira ta furta hakan tana tsare shi da ido. Kawar da kai yana ɗan cije lips ya ce, "Mijinki." Yar dariyar takaici Mira ta yi ta ce, "Miji? Yaushe ka zama mijin nawa? Ni dan Allah ka ɗaga ni idan ba so kake na suma ba. Duk ka ɗora mini nauyinka a kaina, mutum ko tausayi babu." Dawo da kallon sa kanta ya yi ƙasa da kansa sosai, hancinta da nasa suka tokare da juna. Dukkansu sun zuba junansu ido cikin hasala ya ce, "Haƙƙinki zan baki. I know shi kike buƙata, shi ya sanya 2 days ɗin nan kike shigar da kika ga dama." Buɗe baki Mira ta yi da niyyar magana, kawai ta ji ya saka bakinsa a cikin nata. Mutsu mutsu motsi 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 kwacewa ta fara yi. Dr. Umar ya kama harshen ta sosai tamkar ya samu sweet, haka yayi ta tsotsa yayin da ɗayan hannunsa suka sauka akan albarkatun ƙirjinta. Bayan ya yi cilli da half vest ɗinta da ta saka. Duk yadda Mira ta so kwacewa daga cikurkuɗanta da Dr. Umar ɗin yake da ita, kasawa ta yi gabaki ɗaya. Ya birkita ta, ya nemi ta wasu abubuwan da suka fara zarta tunaninta. Duk da hakan bata fasa ƙoƙarin ƙwatar kanta ba har lokacin da Dr. Umar ɗin ya yi nufin tarawa da ita. A nan Mira ta haukace masa sosai, tana kai masa cizo da yagu, duk ta hargitse kamar sabuwar kamu, musamman da sumar kanta ita ma ta hargitse gabaki ɗaya. A matse yake da ita, especially da ya gama jikuwa yanzu. Transformer ɗinsa sai danja take yi tana neman taimako. Kukan da Mira ɗin take masa ne ya tsananta har ya cika masa kwanya. Duk yanda ya so yi mata da ƙarfin tsiya kasawa yayi. Hakan ya sa ba don ya so ba, sai don ya samu lafiyarsa ya tallafo ta ta dawo saman faffaɗan ƙirjinsa, yana shafa bayanta zuwa ƙunƙuminta a hankali kamar ba Dr. Umar ɗin ba ya ce, "Mira, ki manta da maganar baya, ki fahimci cewa ke ɗin matata ce, you are my wife. Ki bar na sauke haƙƙin da ya rataya a wuyana na aurenki." Ya yi magana yana ɗan lasar kunnenta. Tashi Mira ta tana matsawa can gefen gado ta ce, Na manta fa ka ce, na manta fa ka ce saboda kana son biyan buƙatar ka shi ya sanya kake so na manta?" Tasowa Dr. Umar ɗin yana ƙoƙarin riƙo ta ya ce, "No Mira, ba abin da nake tunani ba kenan. Kawai haƙƙinki zan saukar miki." "Haƙƙina ko naka? An ce maka ina buƙata ne, ya Umar?" Shiru Dr. Umar ya duk ya fara ƙosawa da yadda yake zubar da girmansa gaban ƙaramar yarinya. Hakan ya sa ya fisgo ta gare shi yana tsare ta da ido ya ce, "Ke an gaya miki ba zan iya ƙwatar haƙƙi nawa ba ne ba? Sadaki fa na biya, ba kwartanci zan yi ba." Fisge riƙon da ya mata ta yi kafin ta ce, "An zo wajen. Dama na san abin da ya kawo ka kenan. Bari ka ji. Ya Umar, wannan jikin nawa da kake gani ba zan taɓa ba mutumin da baya ƙaunata ba, wanda baya so na kwata-kwata ba. Jikin nan an yi shi ne saboda wanda ya dace ya mallake shi." Ran Dr. Umar ne ya fara ɓaci kamar ya kifa mata mari.
Haka yake ji, ya ce, "Saboda ina bin ki ta lallami shine za ki kawo mini iskanci? Menene a jikin naki ma da kike wani kame shi? Ga mata nan kala kala kamar fiye wata, sai wanda nake so zan samu." Mira na sauka kan gadon ta ce, "Ka san da su ka tsaya kan kwaila jaririya? Me ya hana ka ka ɗebo su tunda sauƙi ne da su?" Tashi shi ma Dr. Umar ɗin yana zuge zip ɗin wandonsa cikin tsantsar ɓacin rai ce, "Watch and see, zan yi mugun baki mamaki a gobe goben nan. Zan tabbatar miki da cewa ni ɗin nan na wuce class ɗinki, sai big girls irin gari baki, yan big girls, manyan gari, ba 'yar ƙauye ba." Ya ƙarasa magana yana ficewa a zuciye haɗi da banko mata ƙofa da ƙarfi. Zamewa ƙasa Miran ta ta ɗora hannunta a kai haɗi da fashewa da kuka. Ko kaɗan ba za ta ce ga dalilin kukan nata ba, saboda ɓacin ran da yake ciki ya sa shi jin abin ma ya fita a kansa. Don haka yana zuwa ɗaki ya wuce toilet ya tsarki. Bayan ya gama ya dawo ya sauya kayansa kafin ya haye gado ya kwanta. Gabaki ɗaya haushi da tunanin Mira ne danƙare a ransa, yana jin takaicin yadda ya je yana lallamin ƙaramar yarinya tana ja masa aji. Juyi yana tunanin shawarar da zai yanke za ta sha mamakinsa kuwa. Da haka bacci ɓarawo ya sace shi. Tunda abin nan ya faru a tsakaninsu, Dr. Umar bai ƙara bi ta kan Mira ba, saboda baya son duk wata ƙofa ta reni ta shiga tsakaninsu, musamman ma da ya san ta fahimci abin da ya je nema wajen ta bai samu ba. Saboda gujewar faɗawa yanayi ma ko kaɗan bai cika kallon inda take ba, sai abin da ya kai shi makura zai ɗan saci kallonta a fisge ya ɗauke idanunsa. A ɓangaren Mira ko sosai ta sake kama kanta, ita ma ba ta san abin da zai haɗa ta da shi domin tattalin budurcinta. Take tana fata a ce ina ma soyayya ce ta kawo shi ba buƙata ba, da kuwa tabbas a shirye take da ta faranta masa rai har sai ya ji ya gamsu. Amma da ta tuna cewa bai taɓa nuna yana son ta ba bare ta ga hakan a aikace, yasa ita ma ta yi watsi da lamarinsa. Ko yanzu ma kallon jarkar da ta gama yi wa Abba addu'o'inta ta yi, tana ƙoƙarin fiwa a ranta, fata take Allah ya kawo ƙarshen wannan ciwon na Abba. Bayan ta gama rufewa ne ta fito, hannunta riƙe da jakar jarkai. Yana zaune a falo kan kujera ya baza wasu takardu yana cikewa. Ɗan satar kallonsa ta yi, ta ɗauke kanta nan ta yi hanyar waje. Hakan ya ba shi damar ɗagowa yana bin bayanta. Da harara kwafaye yana cije lips ɗinsa, nan ya yi murmushi da yake ɗauke da ma'anoni. Tashi ya haye saman sa da sauri, ya ɗebo invitation card a ɗakinsa ya dawo falo. Mira na zuwa wajen Abba da yake zaune shi kaɗai, ta ƙarasa da murmushinta ta miƙa masa jarkar. Karɓa Abba yana buɗe baki, a hankali sound ɗin magana ya fara fitowa, sai dai ba a jin me yake faɗa. Da murna Mira ta ce, "Abba, kamar kunne na ya ji magana na fita." Da ɗaga kai yayi da farin cikin shi, shi ma abin da yake son faɗa shine "Allah ya miki albarka." Sai dai maganar ba ta fita sosai. Daɗi ne ya kama Mira saboda ganin canjin ciwon Abba da ta yi. Tana faɗin, "Alhamdulillah Abba, insha Allah nan ba da daɗewa ba za ka samu lafiya. Dama ciwo a take yake samun mutum, sauƙi ko sai a hankali." Shi ma Abba da murnar ya fara gwarancin nasa da ba a fahimtar me yake faɗa. Suna cikin wannan yanayin ne suka ji alamun tahowar mutum, suna juya baya suka hango ashe Dr. Umar ne. Ga mamaki Mira sai ta ga fuskarsa cike take da murmushi sosai, tamkar wanda aka yi wa albishir, saɓanin kwanakin nan da take ganin yana saka fuskar shanu. Har ya ƙaraso a wajensu bai daina fara'a ba. Ja kujera ya matso ta kusa da su ya zauna yana kallon Abba ya ce, "Alhamdulillah Abba, sauƙi ya fara samuwa, Allah ya baka lafiya." Girgiza kai Abban ya yana murmushi sosai. Mira na ganin haka ta nufin miƙewa don ba su waje. Da sauri Dr. Umar ɗin ya riƙo tattausan hannunta, hakan ya sa ta kalle shi mamaki. Take idanunsu ya sarƙe da juna. Dr. Umar ne ya yi saurin kawar da nasa idon saboda Abba na wajen yana ɗan cije lips ɗinsa. Ya kalli Abba da ya kawar da kansa, ya sake kallon Mira bayan ya sakar mata hannu ya ce, "Ya za ki tafi kuma bayan baki tsaya mun sanar da Abba abin da muka tattauna ba?" Ai lokacin Abba ya juyo gare su yana duban su a tsanake, yayin da Mira ta koma kan kujera da mugun mamaki, ita kuma wacce magana ce suka tattauna da shi, domin a iya saninta tun daren da ya lallaɓa ɗakinta ba su sake musayar yawu ba. Dr. Umar ne ya katse musu shirin yana kallon Abba ya ce, "Abba, tun satin da ya wuce Mira Ta takura mini zancen wata. A firgice Mira ta kalli Dr. Umar ɗin, yayin da Abba ita kuma yake kallo. Dr. Umar na ganin tana neman ɓata masa plan ɗinsa ya ce, shi ya sanya na ce miki ba zan yadda da yarinyar ba, kika ce sai na aure ta. Ai taimako ne, sai dai kar a faɗa ma Abba saboda zai iya hanawa. Ni kuma na ga cewa maganar aure ai dole Abba ya sani. Kan Mira ne ya ƙara ƙullewa, hakan ya sa ta dubi Abba, ta ga ita yake kallo, fuskar sa ba fara'a. Take hawayen takaici ya fara zubo mata, nan ta sa a gefen hijabi ɗinta tana gogewa. Wannan kukan nata ya ƙara ba Dr. Umar ƙwarin gwiwar faɗin, ka gani ko Abba, bari dai ne maka bayani filla filla. Mira ta haɗa ni da yarinya ana ce da ita Salma, abokiyar karatun su ce, ana shirin bikinta bai fi saura sati guda ba. Ita da mijinta za ta aura, aka je yi musu gwajin jini, ashe dukkan su AS ne. Gashi yarinyar mareniya ce, tana shan wahala a wajen ƙanin baban nata. Auren da za ta yi shine take fatan samun sauƙi. Dalilin gwajin nan yasa saurayin da za ta aura ya ce ya fasa saboda ana kyautata zaton za su iya haifar yara masu sikila. Wannan abu ya tayar da hankalin ita Salman da Mira kanta. A haka ta zo ta same ni tana faɗa mini yadda abin ya faru. Ta ce mu rufa ma waccan yarinya asiri na aure saboda ni jini na AA ne, babu matsala. Na yi ƙoƙarin zamewa da shawarar da ta kawo. Ta dinga kawo mini ayoyi da hadisai na nuni da muhimmancin taimako. Ni dai na ce mata bana so su samu saɓani a zaman su na tare, ta ce wannan babu matsala. A taƙaice dai Abba da gudunmuwarta ya kai har sai da ta sa aka buga invitation ɗin bikin nan. A maimakon a ɗage bikin, sai bikin ya juye kaina, yanzu ya rage bai fi 3 weeks a yi ba. Ta buƙaci a sanar maka hakan a ƙurarren lokaci domin ba ta so kai ka hana, don tausayin yarinya take sosai. Tunda Dr. Umar ya saki baki yana sharara ƙarya, Mira ta saki kunnuwanta da idanunta da hanci da labba tana sauraron kalaman Dr. Umar ɗin da mugun mamaki. Yayin da shi kuma Abba mamakin yarintar Mira yake yi ƙarara. Kallon su kawai Dr. Umar ɗin yayi yana jiran ya ga abin da zai faru. Dukar da kanta Mira ta yi tana ƙoƙarin share zazzafan ƙwallon da ta gangaro mata a idanunta. To masu sauraro duka, ina ga bari in dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.